Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janaf. Farida ta faɗa tana share wasu siraran ƙwalla da ke zubo mata kafin ta ci gaba da faɗin. Na zauna a gidan Gwaggo Fatu cikin gata da jin daɗin rayuwa tun ina rigimar har na zo na saba da ita. Gwaggo Fatu ta ci kashi na, ta ci fitsari na, komai nawa ita ce mami, kawai wahalar ciki na ta yi da naƙudata. Da na cika shekara 2 sai Abba ya nemi ta dawo da ni gida, amma sai shakuwar da muka yi da Gwaggo Fatu ya sa mami ta ce a ƙyale ni na ƙara girma, lokacin ma har an haifi Zara. Wannan dalilin ne yasa sai bayan na fara girma ne ma na fahimci ba Gwaggo Fatu ce ta haife ni ba. Na taso gidan Gwaggo Fatu ni da ɗanta ƙwara ɗaya mai suna Musbahu. Lokacin mijinta na da rai, domin kamar ina primary 4 ne Allah ya mai rasuwa sakamakon haɗarin mota. Lokacin ya Musbahu yana boarding school a Yola, yana kuma shekarar fita daga secondary school. Bayan rasuwar ma Abba ya so na koma gida, Gwaggo Fatu ta fara kuka kan in ya raba ta da ni ba za ta ji daɗi ba. Musbahu ne kuma yana makaranta, ni kaɗai ce nake zaune da ita. Wannan kukan na Gwaggo Fatu yasa Abba na ya ce ya bar mata ni duniya da lahira. Sai dai mami ta ji labari daga baya kuma bata nuna komai ba domin tana da kawaici da kunyar Fulani. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya da daɗi ba daɗi. Duk da mahaifin ya Musbahu ya rasu ya bar tarin dukiya, su Abba ba su bar Gwaggo Fatu haka ba, duk wata suna cika mata sto da kayan abinci. Shi kuma Babba Haruna ya ɗauki nauyin ci gaba da karatun ya Musbahu bayan ya gama secondary school. Lokacin ni kuma na gama primary school. Duk da a lokacin gida ɗaya muke rayuwa da ya Musbahu, bana wani sakin jiki da shi tunda bai cika zama a gida ba, sai dai in ya dawo hutu, ko da kuma ya dawo kullum yana cikin ɗakinsa yana karatu. Ni kuma Allah bai yo ni rayuwa mai ƙiriniya ba, tun ina ƙarama ta nake da hankali, ko da yaushe in dai ina gida ina tare da Gwaggo Fatu a kicin, ina koyon wasu abubuwa a wajenta. Tsakanina da shi gaisuwa ne da girman tsakanin yaya da ƙanwa. Lokacin da ya gama secondary school ɗinsa sai ya ce shi baya son zuwa ƙasar waje kamar yadda Baba Haruna ya so ya tafi, amma yana sha'awar karatu a BUK da ke Kano. Wannan dalilin ya sa zamansa a gida bai daɗe ba. Aka gama mai komai ya tattara ya koma Kano da zama, gaba ɗaya yana karantar engineering. In kika ga na je Gombe na yi kwanaki har wajen sati ɗaya, sai dai in Gwaggo Fatu ce ta matsa min muka tafi tare, sai ta koma ta bar ni na kwana 2 wajen iyayena, tunda suna mata kawaicin amma su ma suna son zama da ni, musamman ƙanwata Zara. Mukan je Jimeta family house ɗin su Abba ni da Gwaggo Fatu, ko kuma in wani sha'ani ya tashi mukan je kuma gidan Baffa Haruna. Duk da shi daman hatta su Gwaggo Zaliha ba su damu da zuwa ba, saboda matarsa mai suna Salamatu suna kiranta Momi. Matan Baffa Haruna uku ne kuma Momi ce ta biyu, amma kamar ita ke da faɗa a ji a cikin gidan. Baffa Haruna yana da kuɗi tunda ɗan kasuwa ne da ke shigowa da kaya daga ƙasashen ƙetare. Duka 'ya'yan Baffa Haruna maza ne, macensa ɗaya ce Zubaida, kuma ita ce ta uku, kuma ɗiyar Momi ce, ita kaɗai gare ta. Zubaida ba sa'a ta bace, sa'ar Zara ce. Ta girmi Zara da dai kaɗan, sai dai tana da girman jiki, shi yasa har ta kamo ni a tsawo. Ita ma ɗin fara ce doguwa mai kama da Momi sak. Tunda ita ma Bafullata na Adamawa ce, can ya auro ta cikin Fulanin daji, shi yasa ake zargin Baffa Haruna ma ba banza ta bar shi ba, shi yasa baya ji baya gani sai Momi da Zubaida, domin gatan da yake yi mata ko 'ya'yansa maza bai nuna musu wannan gatan. Sauran matansa kuwa haƙuri kawai suke, amma kamar hoto suke a gidan. Momi ce matar so kuma matar gida. Tun tasowar Zubaida ta kwaso duka halin mahaifiyarta, Momi ga rawar kai, ga fi'ili, ga kuma isa da takama. Tun tana ƙarama take ji da kanta da nuna ita ɗin wata ce. Babanta na da kuɗi kuma tana makaranta mai tsada, tana saka kaya mai tsada. Ko cikin dangi ta shiga sai ta rinƙa ma kowa kallon kashi-kashi. Ko su Gwaggo Zalihan ba ta bari, ga ta ba ta da kunya, ganin yarinta tare da ita shi yasa ba wanda ya bi ta kanta, da kuma ganin yadda Baffa Harunan baya son laifin Zubaida komai ƙanƙantarsa. Tun asali daman jini na da na Zubaida bai taɓa haɗuwa ba, ta tsane ni, ni ma na tsane ta. Ko haɗuwa muka yi family house ɗin su Abba a Jimeta, tsakanina da ita kallon kallo ne, domin tana jin haushin yadda kowa ke yabona wajen nutsuwata da hankali da kuma rashin kwarafniyata. In ta zo haka 'ya'yan 'yan uwa su yi ta shige mata.
Ni kuwa ko kallo bata ishe ni ba, ina tare da Gwaggo Fatu, ko in su mami sun zo ina tare da Zara, ko kuma tare da Saratu diyar Gwaggo Zaliha wacce sa'a ta ce. Ashe abin da nake mata yana bakanta mata. Ganin ina nuna na fi ƙarfin na dinka mata magana, ni kuma ganin ita ɗin ba sa'ata ba ce, shi yasa bana shiga harkarta. Uwa uba kuma rashin kunyarta, ganin har manya bata bari ba. Ba zan taɓa manta dalilin da yasa Gwaggo Fatu har ta koma ga Allah ba ta ƙaunar Zubaida ba. Shine akwai wani lokaci da bikin ɗiyar Gwaggo Zaliha ya tashi, duka dangi an haɗu a gida. Ana ta sha'ani, ni da Gwaggo Fatu mun zo, ita ma Zubaida sun zo ranar bikin. Faɗa ya haɗa Zubaida da Zara, har ita Zubaida ta ɗibi ƙasa ta watsa ma Zara a fuska. Mu muna cikin gida ni da Saratu, tun lokacin muna yara ba mu zama 'yan mata ba, tunda muna JS1 ne a lokacin. Ni da Saratu muka fita muka je muka tarar da Zubaida da zugar ƙawayenta sun taron mazara, sai na shiga na raba, ina tambayar Zubaida me ya haɗa su. Buɗe bakin yarinyar sai ta kalle ni ta yi tsaki tana faɗin, ni kuma awa. Wai ni a yayar Zara. Dama ba su san komai ba ne, an ce ba Gwaggo Fatu ta haife ni ba, amma kuma da ita nake kama, ba mami ba. Waye sani ko Gwaggo Fatun ce mamata ta gaskiya? A lokacin da ta faɗi magana karab a kunnen Gwaggo Fatu, ta ga fitar mu, ta bi sawun mu, shine tana zuwa ta ji abin da Zubaida take faɗa. Gaba ɗayan mu kuma muka zura ma Zubaida ido cikin mamakin kalaman Zubaida. Gwaggo Fatu da ranta ya ɓaci da kalaman Zubaida, tana zuwa bata yi wata wata ba ta tsinka mata mari. Ta dungure mata kai tana faɗin kar ta ƙara jin wannan maganar a bakinta. In ba haka ba sai ta yi mata dukan tsiya. Yin haka ke da wuya Zubaida ta saka kuka har da birgima tana kiran sunan Momi. Nan da nan jama'ar cikin gidan sai ga su a harabar gidan Gwaggo Zaliha. Momi na zuwa hankalinta tashe. Ta kama Zubaida ta tada ta tana faman tambayar ta. Waye da keta? Buɗe bakin Zubaida sai ta nuna Gwaggo Fatu tana faɗin ita ta da keta, bata mata komai ba. Daga suna faɗa da Zara sai gani na zo na shigar mata ina ta dukanta. Shine Gwaggo Fatu na zuwa ita ma ta mare ta. Gwaggo Fatu ta saka salati tana kallon ƙaramar yarinya da makirci. Jin haka yasa Momi ta fara bala'i har tana zagin Gwaggo Fatu, wai kan wani dalili za ta dakar mata ya. Ai ya bata fi ya ba. Sai ga yan maganganu take har matar Baffa Umaru da Anti Yaha suka shigar ma Gwaggo Fatu, wacce ta fara kuka da cin mutuncin da Momi ke mata. Faɗan ya koma kanta. Ni ma jikin Gwaggo Fatu na koma ina kuka ganin tana kuka. Mami ita ta kira su Abba a waya ta gaya musu abin da ke faruwa, shi kuma ya gaya su Baffa Haruna. Nan da nan sai ga su a lokacin har Gwaggo Zaliha ta ce Momi ta tarkata ‘yarta su bar mata gida. Ba a auri wata macen da za ta raba musu zuri'a ba. Ta zo ta ce za ta raba ta da ‘yar uwarta ba, bata isa ba. Kalaman Gwaggo Zaliha suka yi zafi sosai na gayan maganganu. Ta zari mayafinta riƙe da hannun Zubaida za su tafi, sai ga su Abba nan. Nan fa aka fara bai da zancen. Abin mamaki, Momi na ganin Baffa Haruna ta fara kuka, Zubaida na yi. Hankalinsa ya tashi ya nufe ta yana tambayar ba'asi. Gwaggo Zaliha na mai magana bai saurare ta ba. Momi yake saurara tana kuka tana faɗin Gwaggo Fatu ce ta daki Zubaida bata mata komai ba saboda ni shine Zubaida ta zo ta yi magana cikin lumana. Matar Baffa Umaru da Anti Yaha suna ta zaginta har Gwaggo Zaliha tana ce mata ta bar mata gidanta ita da ‘yarta, tana faɗa tana kuka. Abun mamaki, maimakon Baffa Haruna ya tsaya ya yi bincike, a'a, sai kawai ya fara faɗa yana zagin Gwaggo Fatu yana ce mata me yasa za ta daki Zubaida a kaina. Maganganu dai na cin fuska da cin zarafi kamar ba 'yar uwarsa ba. Bai ma tsaya ya saurari su Gwaggo Zaliha ba, ita ma daga baya fata-fata ya yi mata ya kuma ce duka iyalansa su tattaro su tafi tunda haka Gwaggo Zaliha ta buƙata. Nan fa gidan biki ya koma wani iri. Babba Haruna bai saurari kowa ba sai Momi, ita kuma ta kulla abin da za ta ƙulla, ba wanda ya hana shi tafiya. Suna tafiya Gwaggo Fatu na kuka ta kwashe ni muka tafi gida, duk da roƙon da su Abba suka yi mata na ta tsaya, baƙin cikin abin ya kasa tsayawa. Har muka koma gida tana sharar hawaye tana jinjina abin, wai yau a ce ɗan uwanta ne zai ci zarafinta saboda matarsa da ‘yarsa, lalle duniya ce. Tun daga lokacin Gwaggo Fatu ta fita sha'anin gidan Baffa Haruna, shi kanshi sun daɗe ba sa wani gaisuwan zumunci, sai da su Abba suka haɗu suka sulhunta su. Amma Gwaggo Fatu ta riƙe abin a cikin ranta ta kuma daina zuwa gidan Baffa Haruna, ballantana wani hulɗa ya haɗa ta da Momi da ‘yarsa. Su ma ba zuwa suke ba, sai kowa ya zauna a matsayinsa. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah, ina SS1 ya Musbahu ya gama digiri ɗinsa ya dawo gida. Dama in ya samu hutu bai cika zuwa ba, Kano yake zamansa tunda shi ba mutum ba ne mai hayaniya. Lokacin da aka tura shi sabis ɗinsa, Jimeta aka tura shi a hukumar lantarki ta jihar. Dalilin haka yasa Baffa Haruna ya ce ya koma gidansa ya zauna tunda ma'aikatar tana kusa da gidan ne.
Hakan ya fiye mai ya kama haya. Ba yadda zai yi, domin shi Musbahu asalinsa ba mai son hayaniya ba ne, ko gidan Goggo Fatu bai cika zama ba, ballantana wani gida. Dalilin yana jin kunyar Baffa Haruna ya sa ya koma gidansa da zama, aka ware mai ɗaki guda da ababen more rayuwa. Tun dawowar ya Musbahu gidansu Zubaida, shi kenan tun da ta ƙyalla ido ta gan shi ya shiga ranta. Dama ganinta da shi bai wuce sau ɗaya ba gaskiya, shi ma a family house ɗinsu Abba ne. Lokacin ma tun kafin ya tafi Kano ne, kuma a fizge ta gan shi, amma yanzu da ta gan shi ta ga ya ƙara girma, kyansa ya fito da zatinsa da haibarsa haɗe da duka kwarjininsa. Dole ka kalle shi a lokacin sai ka ƙara kallon shi, domin duk inda ake neman gaye mai kyau da haiba aka samu Musbahu, an zo ƙarshe. Gashi muskili mara son hayaniya. Tun daga lokacin sai Zubaida ta fara shige mai da sunan zai dinka koya mata karatu. Tun yana basar da ita har ya zo yana ɗan kula ta, darajar Baffa Haruna, amma shi kanshi baya son tana yawan shige mai. Momi kuwa ta san komai tunda Zubaida ba ta aiwatar da komai sai da izininta. Sai wani jin daɗi take domin Musbahu namiji ne wanda kowace uwa za ta yi fatan ya zama surukinta. Zubaida ta yi iya bakin ƙoƙarinta ganin ya Musbahu ya fara shiga tarkonta, kuma ta yi nasara, domin a shekara ɗaya da ya yi a gidansu suka shaƙu. Har Musbahu zai zauna yana hira sosai da Zubaida, su ci abinci tare, har fita suna yi tare. Lokacin da ya gama bautar ƙasar ne zai koma gida domin cuku-cukun ɗora masters ɗinsa, wanda ya nuna ma Baffa Haruna ba aiki yake so ba, yanzu karatunsa zai ɗora. Da zai koma gida haka Zubaida ta dinka kuka kada ya tafi, a kuma lokacin ne ta furta mai kalmar tana son shi. Duk da a lokacin ba wani santa yake ba sosai, amma yana santa kuma tana burge shi. Sai ya karɓa mata ta yin soyayyarsa, amma da sharaɗin ba za su bayyana ma iyayensu ba sai dai ta gama secondary school ɗinta. Shi ma lokacin ya gama masters ɗinsa. Da haka suka yi shiru da bakinsu. Har Musbahu ya koma gidan Goggo Fatu, suna ci gaba da soyayyarsu da Zubaida ta waya ba tare da Goggo Fatu ta sani ba. Sai bayan ya koma BUK Kano ne yin masters ɗinsa maganar ta fita, kuma Momi ce ta fitar da ita. Tana wani fi'ili ga sauran matan Baffa Haruna, tana faɗin Zubaida za ta auri Musbahu, ai hakan ya kamata, tunda ai shi Baffan Haruna shi yayi wahala da Musbahu, gwara ya auri 'yarsa ko ya fanshi mai wahalarsa. Magana ta yi ta zaga dangi har ta zo kunnuwan Goggo Fatu ta bakin Goggo Zaliha, wacce ta tako da kanta ta zo ta faɗa mata abin da ke faruwa. Ta ce ita ma wajen matan Baffa Harunan ta ji. Momi ce ke ta faɗin maganar. Goggo Fatu na jin haka ta daka tsalle ta ce Musbahu ba zai taɓa auren Zubaida ba, Aisha Farida zai aura, ga ta nan ita ce matarsa. Tuni na hana ta kula kowa, shi nake makamu, amma ya auri Zubaida sai dai bayan ranta. Goggo Zaliha ta ce tana bayanta ba saboda kowa ba sai saboda Momi, matar ba ta da hali mai kyau. Ba tare da Goggo Fatu ta jira kowa ba ta kira Musbahu ta ce ya zo gida tana neman sa. Yana zuwa ta zaunar da shi ta gaya mai wallahi sai dai in ba ta da rai zai auro mata Zubaida, amma ya sani in dai tana numfashi Aisha Farida ce matarsa. Baya iya ma Goggo gaddama, amma ya so ya nuna mata Zubaidan yake so ba Aisha Farida ba. Goggo Fatu ba ta tsaya ma sauraron sa ba, ta tashi ta bashi waje. Da farko ya so ya haƙura ya ba abin da mahaifiyarsa ke so, sai dai kuma yana son Zubaida. Aisha Farida kuma ƙanwa ya ɗauke ta, kuma ba wata shaƙuwa a tsakanin shi da ita. Damuwa ta mai yawa ya kasa ɓoye ma Zubaida, ya gaya mata. Tunda ta ji haka ta tashi hankalinta tana kuka. Tana gaya Momi, ita kuma ta ce abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ta samu Baffa Haruna tana gaya mai cewa ga sakayyar da Goggo Fatu za ta mai bayan ya gama gina mata rayuwar ɗanta, shine za ta ce ba zai auri Zubaida ba sai Aisha Farida. Shi bai ma san maganar ba sai lokacin. Da farko ya yarda da maganar, amma suka haɗu da Baffa Umaru ya nusar da shi ya tuna da zumunci da ke tsakaninsa da Goggo Fatu, tunda sun yi jinkiri ba su furta ma har Goggo Fatu ta riga su furtawa, sai dai ya haƙuri Musbahu ya auri Aisha Farida, Allah bishi daga baya sai ya auri Zubaida. Magana ta yi tsamari domin Zubaida har da kwanciya a asibiti saboda damuwa. Ni sai a lokacin ma na ji labarin abin da ke faruwa. Ni ma ba ni da ta cewa domin ban iya tsallake maganar Goggo Fatu. Bayan an sallami Zubaida, family house ɗinsu Abba aka haɗu gaba ɗaya har da ni da Musbahu da Zubaida, inda Baffa ya dinka neman alfarmar Goggo Fatu ta yarda a yi auren mu ni da Zubaida rana ɗaya da Musbahu. Ganin halin da Zubaidan ke ciki, Goggo Fatu ta miƙe gaban kowa da kowa ta ce wallahi sai dai bayan ranta, amma da ranta Musbahu bai da wata mata face Aisha Farida. Har yau har gobe tana kallon hoton abin da Zubaida da uwarta suka yi mata. Shi kuma ya goyi bayan su, ba za ta iya jurar ganinta a matsayin surukarta ba.
Tana kuka ta fice daga ɗakin. Jikin Baffa Haruna sai yayi sanyi. Abba na gefe bai saka baki ba, ganin har da ni a ciki ake magana. Ya Musbahu sai ya fara mamakin me ya faru ne. Gwaggo Zaliha ce ta zaunar da shi ta sanar da shi komai. Tun daga lokacin ya ji Zubaida ta fitar mai akai. Ya ji ya tsane ta tunda ta saka Gwaggo Fatu kuka. Ya koma gida ya roƙi Gwaggo Fatu gafara. Ya kuma ce zai aure ni insha Allahu. Gwaggo Fati ta ji daɗi tana ta saka mai albarka. Musbahu bai yarda ya koma Kano ba sai da ya san yadda ya ta tusa min sansa. Daman can yana burge ni, kawai rashin samun fuska ne. Yanzu kuma da ya nuna ba wata sai ni, ni ma sai na saki jiki na nuna mai shi nake so. Ko da ya koma Kano, soyayya ruwa-ruwa, ta wayar Gwaggo Fatu muke waya saboda koyaushe yana karatu. Ba a saka mana rana ba sai da ya fara defense ɗinsa, kana aka tsaida lokacin bikinmu. Ina gama makaranta nan da shekara ɗaya, lokacin ya Musbahu ya gama karatunsa har ya samu aiki. Babba Haruna sai lokacin ya dinka nadamar abin da ya aikata. Su Gwaggo Zaliha da Babba Umaru suka goyi bayan Gwaggo Fatu. Abba ne ma ya je har gida ya roƙi Gwaggo Fatu ta bari ya aure mu duka, ta ce sai dai in ba ta raye. Dole ya bar maganar. Momi da Zubaida suna ji suna gani aka sanya lokacin bikina da Musbahu. Ba su da yadda za su yi, amma Momi ta yi alkawarin ko za ta yi yawo tsirara sai Zubaida ta auri Musbahu, ko da Gwaggo Fatun za ta rasa rayuwarta za a yi bayan ranta kamar yadda ta ce din. Sai da Momi ta taso da maganar ai shi ya yi ma ya Musbahun komai har ya kawo yanzu, ya kamata shi ma ya rama mai abin da ya yi mai. Sai a lokacin Babba Haruna ke faɗa mai duka matansa har da Momi ɗin cewa duk abin da ya yi ma Musbahu ba da kuɗinsa ba ne, akwai dukiyar Musbahu da ya gada wajen mahaifinsa tun bayan rasuwarsa. Gwaggo Fatu ta danƙa mai komai a hannunsa, ta ce tana buƙatar ya ci gaba da juya dukiyar har zuwa lokacin da Musbahu zai mallaki hankalin kansa ya maida mai dukiyarsa. Kuma a yanzu haka cikin kashi uku na abin da ya mallaka, kashi biyu gadon Musbahu ne. Kuma duka 'yan uwansa duk sun sani tunda a gaban idonsu aka yi domin su zama shaida. Jin haka sai jikin Momi yayi sanyi. Ba ta kuma da ta cewa, amma hankalinta ya tashi ganin halin da Zubaida ke ciki. Ta rame ta lalace saboda rashin Musbahu, shi yasa ta yi alkawarin ko za ta yi yawo tsirara ne sai Musbahu ya auri Zubaida, domin ko ita bata nemi abu ta rasa ba, haka zalika ma 'yarta ba za ta taɓa neman abu ta rasa ba. Ni kuwa soyayya tsakanina da ya Musbahu sai wanda ya gani, sai na fara tunanin dama can muna son junanmu, kawai rashin sakar ma juna jiki ya sa muka kasa ganewa. Shi ma haka ya ce min ya tabbata ni yake so ba Zubaida ba. Kafin shekara ɗaya da aka ɗiban mana na auren mu, wata shakuwa da soyayya mai tsanani ya shiga tsakanina da shi. Ba na iya ɓoye mai komai, shi ma haka. Gwaggo Fatu kuwa ta fi kowa farin ciki ganin mun haɗa kanmu. Yanzu baya wani daɗewa, ƙarƙari yayi sati 2 a Kano zai dawo gida. Har Gombe mun je tare, Abba da Mami da Anti na ta saka mana albarka. Ana saura wata 5 bikinmu, ya Musbahu ya kammala masters ɗinsa. Ba ɓata lokaci kuma ya samu aiki inda ya yi bautar ƙasar shi, wato hukumar wutar lantarki na garin Jimeta. Dama tuni suke so su riƙe shi, sai ya ƙi zama akan cewa zai koma ƙaro karatu. Yana gamawa kuma suka ɗauke shi kuma da babban ofishi da kuma albashi mai tsoka. Ganin bikinmu na gabatowa ya sa Gwaggo Fatu ta tara su Abba da su Baba Umaru da Babba Haruna, ta yi magana kan dukiyar Musbahu. Ta ce tunda nauyi ya hau kansa yanzu ya kamata duka dukiyarsa ta dawo hannunsa ko ya samu ya yi wasu shirye-shirye. Cikin lokaci Babba Haruna ya gabatar da kuɗaɗen da ribar, sai Gwaggo Fatu ta ce Babba Haruna ya raba ribar kashi uku ya ɗauki kashi ɗaya ladan juya dukiya. Haka kuwa aka yi, sauran aka damƙa Musbahu duka dukiyarsa. Baffannin nashi kuma suka bashi shawaran ya saka kuɗin cikin banki kafin ya fara shawarar business ɗin da zai yi da kuɗaɗen. Da kuɗin Gwaggo Fatu ta saka ya Musbahu ya gyara filin gaban gidansu, ya fitar da flat domin ta ce nan take so mu zauna kusa da ita ni da ya Musbahu. Ni ma na ji daɗin haka domin na saba da Gwaggo Fatu, ba na son wani abu ya raba mu. Cikin lokaci flat house ɗin ya kammala, tun daga kuɗi, two bedroom ne da falo sai kitchen sai haraba faka mota wacce bata fi biyu ba. Bai da girma. Ɓangaren kayan ɗaki kuwa Gwaggo Fatu ta hana iyayena siyan ko tsinke, duka ya Musbahu ta saka ya siya min. Ta ce ita ce uwata, Gwaggo Zaliha kuma uwar ya Musbahu. Biki yana ta karatowa, shirye-shirye na ƙara kankama. Tun biki na saura kwana 3 baƙi suka cika gidan Gwaggo Fatu. Mami da anti tun saura sati suka zo, ni kuma ina tare da Saratun Gwaggo Zaliha da Zara, su ne ƙawayena tun da bani da wasu tarkacen ƙawaye. Ya Musbahu kuma ya yi gayya domin daga abokan aikinsa har abokan karatunsa duka sun zo. Tun ana gobe biki a hotel duka ya sauke su. An ɗaura min aure da ya Musbahu ranar Juma'a 12 ga watan 5 shekarar 2018 da misalin ƙarfe 11 na safe. Inda Baffa Haruna ya zama waliyin ango, Baffa Umaru ya zama waliyina. Muna cikin gida domin Duka daga mu har iyayenmu nan muka zauna. Sai ga labari ya zo wai Zubaida ta suma tana asibiti bayan ta ji an ɗaura aure na da ya Musbahu. Dama Momi da Zubaida ba su zo gidan bikin ba, kuma ba wanda ya damu, sai dai sauran kishiyoyin Momi ɗin ne suka zo. Saratu ke gaya min yadda Zubaidan ta rame ta lalace saboda rashin auren ya Musbahu. A lokacin matuƙa ta bani tausayi, tunda daman shi kanshi ya gaya min tana kiran shi da lambobi da dama baya ɗaukan wayarta, tunda ya gaya mata ta yi haƙuri ba zai iya aurenta ba, ni zai aura. Ni dai Allah ya kyauta kawai na iya cewa. A ranar Gwaggo Fatu da hannunta ta kaina har kan gadon aurena. Ta dafa kaina, ta min nasiha, ta saka min albarka, ta kuma haɗa hannayena da hannun ya Musbahu, ta ce ko bayan ranta ba ta yadda mu raba hannayenmu ba. Ranar na yi kuka sosai, na ji ɗaci da ciwon kwana da Gwaggo Fatu wacce nake gani tamkar uwar da ta haife ni. Duka iyayena sun min nasihar zaman aure da kuma haƙuri. Zuwa washe gari kuma biki ya tashi, kowa ya koma gidansa, aka bar ni daga ni sai Gwaggo Fatu da ke can ɓangarenta. Sai dai akwai ƙofa ta gidana inda zai kai ni gidan Gwaggo Fatu, ko kyakkyawan ihu na yi za ta ji ni, shi yasa ma sai na kwantar da hankalina. Ba zan taɓa mantawa ba, ranar Litinin da daddare ya Musbahu ya karɓi budurci na cikin soyayya da ƙaunar juna, kuma ya ci gaba da kula da ni har na warke. Muka ci gaba da zaman mu gwanin ban sha'awa. In ya fita aiki da safe, na gama abin da zan yi, sashen Gwaggo Fatu nake zuwa mu shahiran mu, sai rana ta yi kana za ta kaɗa ni na je na ɗora girki. Zaman mu abin sha'awa ne, domin na riga na gama yardan ma kaina ya Musbahu garkuwa ta ce kuma bangona ne, domin komai na jin daɗin rayuwa yana min shi. Watan mu 2 da aure muka je Gombe, muka musu kwana 2. Muka je gidan Gwaggo Zaliya, har gidan Babba Haruna mun je, nan aka ce Momi ba ta nan, ita da Zubaida suna Adamawa wajen danginta. Ban wani damu ba tunda ni dama ba wani shiri muke da ita ba. Aurenmu da wata 3 na samu ciki, lokacin ma ya Musbahu na shirin mai da ni makaranta ne. Samuwar ciki ne mai laulayi. Saboda wannan dalilin ne ma Gwaggo Fatu ta hana na shiga wata makaranta, saboda cikin yana bani wahala. Sai da na koma wajen Gwaggo Fatu da kwana tana kula da ni. Bayan haka kuma Zara sun yi kandi ta zo tana taimaka min. Dalilin da ya sa ma na koma gidana kenan, sai da ciki na ya kai wata 4, cikin na biyar kana na fara dawowa daidai. A lokacin kowa ya gani sai ya yi tunanin ciki na ya kai wata 8. Mamaki mutane suke in suka ji labarin ciki na iyakarsa wata 4 ne. Cikina na da wata 6 Gwaggo Fatu ta kwanta rashin lafiya, daga dare zuwa safe ta tashi da lalurar, sai dai a kwantar a tayar. Wannan halin da ta shiga ya ɗaga mana hankali ni da ya Musbahu. Wajen watan mu 2 a asibitin jiha amma ba wani ci gaba. Mutane suka dinga ba da shawara a dawo da ita gida a yi mata na Hausa. Bayan an dawo gidan an fara na gargajiya, shi ma ba wani ci gaba, domin Gwaggo Fatu ta daina magana, sai kawai ta bi mutum da ido tana kallo. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zan, mallakar Jamila Umar Jana.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.